Ce ka ce.
Da muka da hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta shi EFCC ta yi wa Aminu Waziri Tambuwal, ango Wazirin Adamawa na ADC, yana tabbatar cewa bai lamunci wannan ba kuma makarkashiya ce ta siyasa. Amma tuni EFCC ta bala tana tabbatar cewa babu makarkashiyar siyasa illa zallan zunzurutun bincike kawai. Amma can a gefe guda tuni ɗaya daga cikin jiga-jiga jam'iyyar PDP na tabbatarwa da tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa ya dai kamata fa a taka sannan akwai matsala maganar ya ƙara tsayawa neman takarar shugabancin ƙasar na a 2027.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya bare yana tabbatar da duniya cewa sabon shugaban ƙasar Najeriya na shekarar 2027 dole ne ya kasance wanda zai tunjumowa 'yan Najeriya roman demokradiyya daga cikin kayan arzikin tattalin arziki na wannan ƙasa. Ba wai wanda zai sharɓe roman tattalin arzikin su ba, sai dai kuma an ji ya jefa wata tambaya mai wuyar amsawa ga 'yan siyasar wannan ƙasa.
Cakuwa tuni maganar jita-jita na rashin lafiyar shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya samu baje bayani daga ofishin shi.
A daidai lokacin da aka ji shugaban riko na jam'iyyar haɗaka ta ADC Sanata David Mark yana mai ci gaba da tabbatarwa da matasan Najeriya cewa su faɗo cikin jam'iyyar ADC za ta tafi da su cikin tsare-tsaren ta kuma za ta tabbatar da cewa ta ba su sabuwar rayuwa. Yayin da shi kuwa wani tsohon mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a harkokin siyasa Bala yana tabbatarwa da jam'iyyar ADC cewa idan dai suka bari rarrabuwar kawuna ta shigo tsakanin su, babu shakka shugaba Tinubu zai sake lashe zaɓe.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sabo Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga.
Za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 453 tintin. Maganar kai kawo na fafutuka hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta jihar Rivers da Madegwadi shugaba Tinubu da kantoma jihar Rivers na ganin sun jagoranci gudanar da zaɓe na majalisun ƙananan hukumi a jihar Rivers da yake ci gaba da ganin tasgaro bayan da rahotanni ke nuna cewa an tattage su zuwa ga kuliya manta sabo. Masu ƙara da ita bakin lauya Sunday Ezema su ce suna ƙalubalantar fafutuka ne na gudanar da zaɓen majalisun ƙananan hukumin duk da cewa ya saba wa doka, ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa da dokar zaɓe. Shi ya sanya masu kaga cewa ba za su lamunci ayi wannan kai ka ba, dole dole su ɗauki matakin da ƙarshen ƙarshe za a dawo da bara bana. Shi ko a gefe guda mataimakin shugaban majalisar wakilai tare Najeriya Benjamin Kalu ne ya bula yana ƙara kalato zukata na al'ummar kudu maso gabashin ƙasar nan, musamman da al'ummar Iban, da ya ce ya dai kamata su tattara goyon bayan su tunkuɗa shi wa shugaba Tinubu domin dai shugaba Tinubun fafutuka ke wurin tabbatar da garcewa ya tada komaɗar kudu maso gabashin wannan ƙasa. A coci dai irin yadda shugaban ƙasan ya amince da ƙirƙirar hukumar kula da yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Kuma wannan ƙudiri ya samu aminta fa abu ne da ya kamata ce al'ummar kudu maso gabashin sun jinjina shugaba Tinubu da ƙara ba shi amanna. Amma shi can a gefe guda gwamnan Mbah ne da ya rahotanni ke na cewa shi ma dai yana tattara 'yan komatsan shi zuwa jam'iyyar APC da kan go ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC kuma shugaban muryar Najeriya Osita Okechukwu yana tabbatar da cewa fa muna maraba da gwamnan jihar Enugu Peter Mbah, idan ya yi shirin komowa jam'iyyar APC muna lale marhabin ya tattaro kawai da jam'iyyar APC domin tunkuɗa jam'iyyar APC da ma dai al'ummar Enugu da al'ummar kudu maso gabashin ƙasar nan zuwa tudun mun tsira. Sai dai can a gefe guda tuni rahotanni ke nunar da cewa ɗaya daga cikin ministoci na gwamnatin shugaba Tinubu ne yake fafutuka wurin doɗe hanya wa gwamna Mban ya dawo jam'iyyar APC, da rahotanni ke na cewa tuni Osita Okechukwu ke faɗi cewa ya dai kamata.
Ta minista na kimiyya da fasaha Uche Nnaji ya bari Peter Mbah ya dawo jam'iyyar APC, kar ya ci gaba da shirya makarkashiyan da zai sa ya ce bai muradi jam'iyyar APC bare ya dawo cikinta.
To sai can kuwa game da hujjojin da aka hangi rundunar 'yan sandan tare Najeriya ta ce ta tattara guda 17 da za ta gurfanar da mai fafutukar kare haƙƙi na ɗan adam kana kuma mai sukar gwamnatin tare Najeriya Omoyele Sowore da rundunar 'yan sandan tare Najeriya ta ce za ta gurfanar da shi a gaban mai shari'a Emeka Nwite a ranar Alhamis 14 ga watan Agustan shekarar 2025 a babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja. Sai dai kuma har yanzu dai ba a san menene musabbabin dalilai da ya sanya rundunar 'yan sandan tare Najeriya ta tattara dukkanin hujjoji guda 17 da ta ce za ta gabatar da su a kotun akan mai fafutukar rajin kare haƙƙin bil'adaman Omoyele Sowore da ta ce tana zargin shi dole ne ta gurfanar da shi a gaban kuliyaman ta sabo.
Da Najeriya da yango rundunar sanda ta tarayyar Najeriya ta tattara waɗanga zarge-zarge guda 17 akan Omoyele Sowore. Ya cewa ya da dariya ya ce wannan taraliya dai ba za ta ƙare ba. Omoyele Sowore nan ya riga ya zamo aboki na rundunar sanda tarayyar Najeriya, haka ake ci gaba da tukata. Shi yana cewa ba ku bar adalci, ku kuna cewa ba shi muku adalci. Wanne ne gaskiya uhu? Amma goba mene da ɗan Najeriya ya ce a salin da Omoyele Sowore ke ci gaba da rajin nan na kare haƙƙin bil'adama, ya kamata kuma a gane cewa ba daidai ba ne ya rinka wofantar da rundunar sanda tarayyar Najeriya, domin dai ko ɗan Najeriya ya ko kuwa a'a, su suke fafutuka na kare lafiya da dukiyoyin al'umma, ba kuma za a gane alfanun su ba sai ran da suka ce ba za su yi aiki ba. Kowa ya ji a jikan ji ɗan Najeriya. Amma ko ma menene ya kamata a samu daidaito da adalu, waga raliya ta kai ƙarshe, domin da akwai tarin jerin jan aiki na tsare Najeriyawa da ke nan jibgen da ya kamata a mai da hankali a kai ne daɗa.
Duk karamar hukumar Makarfin shiya ta ɗayan jihar Kaduna kuwa, shugaban karamar hukumar Makarfi Honorable Garba Muhammad Sabon Gari ne ya ci gaba da jinjinawa tsarin rabon taki na kyauta da gwamna Malam Uba Sani ya kaddamar a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Yana mai cewa saboda kyan tsarin rabon takin da gwamnan ya yi, babu yadda za a yi wani ya iya karkatar da takin, domin kuwa don talakawa manoma aka yi tsarin.
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, mere baka rasa shi da motsi ko in ce da korafi. Wasu suna da gajen haƙurin cewa sun fara samun wannan saƙon karta kwana, wasu ba samu ba. Kuma cikin ikon Allah, duk dai wanda sunan shi yake cikin wannan list, insha Allah zai ga wannan saƙon karta kwana, sai dai in an samu matsala na network. Kuma su jami'an da suke raba wannan taki a duka ƙananan hukumomin nan, ba ma Makarfi kawai ba, ba wani wanda za a ɗauki taki a bashi daidai da kwano ko rabin kwano in dai ba ya je da wannan shaida tashi cewa shine ba, kuma sun gamsu. Ni a matsayina yanzu na shugaban ƙaramar hukuma ban isa in ji a ɗauki buhun taki ɗaya ba ni ba, balantana ma ba ma ciki namu a matsayinmu na jagorori mu sa ido a yi yadda ya kamata, mu tabbatar abubuwan nan sun kai ga ƙasa wajen al'umma. Shi yasa aka tsaurara waɗannan abubuwan, kuma tsaurara wannan abubuwan shine daidai da abin da ya kamata.
Ya kaga wannan tsari da gwamnatin Malam Uba Sani ta zo da shi na tabbatar da taki ya je ga manomi?
Eh to alhamdulillah, tsari ne mai kyau. Idan ka duba a shekarar da ta wuce ya raba taki kusan trailer 500, wannan ma shekarar gashi nan ana rabawa. Tsari ne mai kyau. Ban ga inda wani zai zo ya karkatar da wannan taki ba ko ya je ga wani tsarin da ba shi gwamnati ke so ba. Wannan tsari ne mai kyau. Wannan tsarin shine zai kai ma talaka na ƙasa. Kamar mu al'umman mu su ne a gaban mu, karamar hukumar Makarfi mu ita ce a gaban mu, jihar Kaduna ita ce a gaban mu. Saboda haka kamar da mai girma gwamna ya jajirce yake sai faranta ma al'umma rai, mu ma muna biye da sahun shi, haka muke son mu faranta ma al'umma rai. Sai dai al'umma a ƙara haƙuri, cikin hukuncin Allah, cikin yarda Allah, gaba ɗaya kamar yadda aka fara wannan, ina mai tabbatar maka kowa daidai bakin gwargwado zai samu takin nan buhu 2 kamar yadda doka ta tsara.
Kuke kusa da talakawa, mai talakawa ke cewa ne game da wannan gwamnati ta Malam Uba Sani, musamman da akan abin da shafi takin nan, tunda dai mafi aksar mutanen kuma noma ne?
To ai idan ka duba shi mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani da ya turo da wannan taki, bai ce kawai sai dan jam'iyyar APC ba, ya ce al'ummar jihar Kaduna al'ummar shi ne baki ɗaya. Saboda haka da wanda yake jam'iyyar APC da wanda yake jam'iyyar adawa duk sun amfana da wannan taki. Ya rage na al'umma su yi kansu alƙalanci, Su duba cancanta na mai girma gwamna. A yanzu ya shekara 2, muna sa ran ya gama 2 kuma ya kara shekara 4, tunda irin wannan abu ya zo ma al'umma sabo ne, a ce ka je ka ɗauki abu kyauta ba tare da an anshi wani ko kwabinka ba, ba ƙaramin abun alkhairi ba ne. Sai dai muna roƙon al'umma a ci gaba da taya mai girma gwamna da addu'a bisa ganin nasarorin da ya so a gaba ya same su cikin sauƙi.
A ƙarshe, kana da wani saƙo?
To, a ƙarshe saƙon da nake da shi ga al'umma, musamman al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Makarfi, mutane ne masu son zaman lafiya. Muna godiya da haɗin kai da gudunmawa da ake bamu, ake ba gwamnati. Ina son mutane su guje ma yaɗa jita-jita da abin da ba su da tabbaci a kai, saboda zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Shugaban karamar hukumar Makarfin jihar Kaduna kenan, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari, lokacin da ya bare yana ci gaba da jinjinawa tsarin rabon taki na gwamna Malam Uba Sani, wanda ya kaddamar a dukkanin ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna, da ya ce saboda kyan tsarin rabon takin ma dai babu yadda za a yi wani ya iya karkatar da takin, domin da kuwa an yi masa tsari mai kyau, wanda kuma ya ce saboda talaka manoma aka yi wancan tsari domin su amfana da irin roman demokradiyya da gwamnatin ta Malam Uba Sani take samarwa.
To sai dai a gefe guda can da rahoton da ke nunar da cewa hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi EFCC ta damuke Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, akan bincike-binciken da zarge-zarge da ta ce ta talamar domin ya amsa tuhuma a kansu na dai rahotanni kenan da cewa jigo a tafiyar haɗaka ta ADC kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na 2023 Atiku Abubakar ya bula yana tabbatar cewa wannan kawai ba ko bane illa kitsa kitsa da kitsi babbar siyasa kawai da aka kitsi ba mu Aminu Waziri Tambuwal ɗin. Kuma fafutuka ne na rage karsashi da hoɓasa na masu fafutukan adawa da gwamnatin jam'iyyar APC a wannan ƙasa. A dakacewan Wazirin Adamawan, ba za a raba irin wannan kame na EFCC da ma dai maganar da ake ciki na cewa an riga an kuga siyasa a cikin tafi da jam'iyyar APC ba. Sai dai tuni hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC ta fitar da sanarwa ta bakin shugabanta Ola Olukoyede, tana tabbatar da cewa ya kamata a bambanta hukumar da siyasa. Babu siyasa ayyukan da take yi, fafutuka take kawai na tare da tare taro da sisan al'ummar Najeriya. Ba kuma za ta bar duk wanda aka samu da laifi ba, za ta tabbatar da ganin cewa ta ɗauki matakin tattare kuɗaɗen al'ummar wannan ƙasa. Dole dole ne a soki lamirin mu idan muna binciken tsaffin gwamnoni, tsaffin ministoci da ma dai masu ci. Wannan aikin ne kuma dole mu yi fafutuka wurin tabbatar da ganin cewa mun riƙe wannan aiki domin ceto tattalin arzikin wannan ƙasa. A daka maganar alakanta mu da siyasa, ƙarya ce tsagwaranta, kuma fafutuka ne na waɗanda suke ta'ammali da kuɗaɗen haramiya na ganin sun kauce ba tuhumar da ba za mu kauce mishi ba. Tun ma da akan goka kakakin jam'iyyar ADC Bola Allah yana su kan lamirin wannan kame na EFCC da bincike. Da cewa shi dai shi ma kitsi babba ce kawai na siyasa ake ƙoƙarin kitsa ta 'yan adawa domin ganin an tirsasa musu rufe bakin da baki ba zai rufu ba. To sai dai can daga kaddamar da rabon taki na majalisar karamar hukumar Kubau ɗin da Honorable Musa Banki ke jagoranci da dai aka ga kaddamar da ya jiga-jigai da karamar hukumar Kubau ɗin da suka lara wurin shaida kaddamar da rabon takin da akan go daraktan sashen gona na karamar hukumar Alhaji Hamza Ali Kasara yana bayyana wannan rabo da cewa adalci da ingancinsa ba taɓa rabo irin sha karamar hukumar Kubau ba. Har ba da ya ce shi a da sai ka ba da rabin kuɗi, amma yanzu ba haka abin yake ba.
Da farko ina son godiya ga shi kan shi a mai girma gwamna Sanata Uba Sani da irin wannan tagomashi da ya kawo jihar Kaduna, tunda ba wai kuma bane kadai, sai dai a ce musamman manoma kul godiya ake da fata alheri. Wannan gwamnati sai dai Allah san barka, Allah ya saka da alheri. Wannan wani abu ne wanda yake kusan zan iya cewa a tarihin siyasa a jihar Kaduna ba a taɓa samun irin wannan al'amari ba a iya sani na. To saboda haka ba wani abu za mu ce. Abinda ba taɓa yi ba shine gwamnatin baya sun yi wannan abubuwa, amma sukan ɗan subsidizing, suka ɗan rage farashi ne. Ana saiwa 3,000 a kasuwa, a sai da shi 1,500 ko 1,000 ma misali. Su kaga wannan kuma kaga ya sha bamban da wancan. Saboda wannan ko naira ɗaya ba a ce ba. Kuma ko ba komai, hatta me yake da suna, ko waye abin ya burge Ba magana wani ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan menene wace tsiya ne ma da wannan jam'iyyar da kusan gashi nan dai. To kusan dai zan iya ce maka kowa in dai musamman
halin sabuwar jam'iyyar haɗaka an ba su.
Duk ɗan ƙaramar hukuman wannan ƙaramar hukuma na duk ɗan wannan ƙaramar hukuma na Kubau, in dai ya cancanta kusan wannan taki ka ansa sunanka na manomi kuma ɗan ƙaramar hukumar Kubau, wannan taki ina sa ran Allah da ka cancanta a baka. Yau aka ƙaddamar kuma za a ba kowa, kuma na tabbatar musamman wannan kwamiti da shi mai girma gwamna ya kafa ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙaramar hukuma na kowane ƙaramar hukuma sun yi abin da ya kamata, tunda su suka samar da sunayen manoman na zahiri na gaskiya tare da bin ƙa'idojin samar da sunayen.
Sunana Abubakar Muhammad Ancau, SA Media and Publicity na shugaban karamar hukumar Kubau, Right Honorable Musa Sale Banki. Wallahi in ka lura da yadda kuka zo kuka kallaci yadda ake walwala da jin daɗi, abubuwan yayi mana daɗi sosai, musamman takin da yake tsada. Ya zama wani yanayi wanda ga rayuwa ta canza, ƙarancin abinci, ga wahalan taki. So alhamdulillah, mai girma gwamna ya zo da taki, an ba mu kyauta, an ba mu al'ummar mu. Kowanne nan da ka gani an sa ya zo ya tsaya ɗin nan yana da buhu 2 kyauta. Buhu biyun nan in zai saya ya haura ₦100,000. So an ɗauka an baka. Kuma dukkan su nan da ka gansu manoma ne, ba wani wanda zai iya ɗaukar takin nan ya je ya sayar dan ya wata buƙata face ya sayar ba wannan ba. Duka an ba mu manoma ne su je su zuba a gona, wasu su ma yanzu daga nan gona suka nufa. So wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani, muna godiya a madadin al'umman karamar hukumar mu gaba ɗaya. Wato babban abun sha'awa ga shugaban karamar hukuma yanda yake ɗaukan abubuwan da ya shafi al'umma. In ka lura yanzu da yanda aka kammama abin, da yanda aka ɗauki mataki, da yanda aka tsaya tsarin don al'ummar shi. Kuma a takin nan bai da interest, ba wata mazaɓa ƙwaya ɗaya da aka tashi rabon takin nan ya ce a samu shi wani. Duk wanda kaga an bayar, al'umman wannan wuri su suka zo da mutane, kuma su suka zo suka tsaya, su suke karɓa. Daga nan ka je mazaɓu 11 nan ko ina zaka je ka same su gindin sto ana ɗaukan taki ƙwaya biyu ana ba kowane manomi guda ɗaya.
Daraktan fannin aikin gona na karamar hukumar Kubau, Alhaji Hamza Ali Gazar kenan, yake ƙarin hasken tabbatar da cewa ba a taɓa rabon taki mai adalci da daidaito da ma dai tsari irin wanda aka yi wannan karo a karamar hukumar ko ba. Har ma dai a cewa shi a dafa sai ka ba da rabin kuɗi, amma a yanzu ba haka tsarin wannan rabo yake ba domin taimakawa al'umma. Akwai dai sauran bayanai da za su ci gaba da zuwa muku da aka gabatar a wurin kaddamar da rabon takin na majalisar karamar hukumar Kubau. Sai dai can kuwa da karamar hukumar Igabi, ya Hassan daga Sabon Yalwan karamar hukumar Igabi ne da ya bullo yana nuna da al'umma suka jajirce tsayi na mai daka wurin zaɓen Honorable Hussein Mamar Jala a majalisar wakilan tarayyar Najeriya a tafiyar PDP. Har aka yi zaɓe na cika maken da ƙarshen ƙarshe dai yanzu suke zargin cewa ya karɓi na gora da ya koma tafiyar APC ne. Ya kuma yau da resin da ake wasu dai za su rama biki a 2027.
Babban makasudin zuwa na wannan gidan rediyo mai albarka, ni dan PDP ne kuma dan Biniyar Road. Akwai shugabanninmu na siyasa, musamman Honorable Usaini Muhammad Jalo, da ya yaudari mutanen karamar hukumar Igabi da kuma mu mutanen Biniyar Road da kuma mutanen Sabon Yalwa. Mutum ne wanda mu mutanen jam'iyyar PDP, mutanen karamar hukumar Igabi, mun yi shi ba tare da ko dan abin hannun shi ba. In idan abin hannunsa ne ba ya ma da abin da za mu iya mu yi shi. Mun yi shi ne domin muna da yaƙini, muna da tunani, ko da kuma ya zo ya faɗi gaban iyayen gidanmu, shugabannin jam'iyya namu na PDP, ya yi masu rantsuwa da Alƙur'ani mai girma, matuƙar ya ci amanan su Allah ya ci nashi. Bayan haka kuma shugabannin namu sun kuma mu a matsayin mu na ƙananan 'yan siyasa a gurin su sun kuma zaunar da mu, kuma sun ja hankalin mu, kuma mun bi abin da suka ce. To amma a ƙarshe ka duba irin abin da ya faru.
Me ya muku ne Usaini waye?
Haka yi tambaya irin wannan, kai ka duba Usaini Jalo, yanda mutanen karamar hukumar Igabi suka yi tsaya tsayin daka suka yi shi, kuma bacin haka yanzu ya koma Abuja, shugaban ƙasa Tinubu baka san abin da ya ɗauka ya ba su ba ne?
Kamar ya
Ba wani, duk wani ɗan majalisa da kaji a ƙasar nan a yanzu yana jam'iyyar shi na PDP ko ADC ko kuma wata je jam'iyya haka ba APC ba, sai da aka bashi naira biliyan 3.5 rabi, sannan kowanne kaji ya tsallake ya bar kujeransa.
Biliyan 3.5 kake?
Biliyan 3.5, biliyan 3.5 haka aka ɗauka aka ba kowane ɗan majalisa matuƙar.
Anya wannan ba zargi kake ba?
Ba zargi ba ne, gaskiya magana ba zargi ba ne, an ce a matsayin zargi.
To kila ya anshi kuɗin ne domin yi ma al'umma aiki.
Yana da cin mutunci.
Kamar ya cin mutunci.
A to mutumin da zai maka alkawari ko kuma za ku zo A matsayin ku na shugaban ku, ku gan shi zai kama ku da faɗa da zage-zage, ya hasali ma ya ga dama ku gama abin da za ku yi ya ce shi bai san wannan matsalan ba. Duk wani ward da ka sani ba inda ba mu taka da shi ya san matsalan mutanen karamar kuma Igabi ba. Amma daga baya in ka je yanzu, saboda ya samu kujera ya hau ya zauna, to duk lokacin da ka je kai mai magana sai ka ji ya ce maka na san matsalan ku, ba wannan ne matsalan ne a gabana ba, saboda haka kawai ku tashi ku bani kuɗi.
Amma dai Usaini Jalo taɓa yin shugabanci a ƙaramar hukumar Igabin nan, wanda a wancan lokacin ne ma yasa aka ji daɗi aka ce sake dawowa domin shugabanci.
Hakika ai Usaini na da ne, ba yanzu ba.
Kamar yaya Usaini?
A'a, to kai ba ga ɗabi'unsa ba, tsakani da Allah ba Usaini da muka sani ba ne. Wannan shine gaskiyar magana.
Kana nufin ba ku mori komai ba?
A'a, to ni ai asara ma da ya ja mu.
Kamar ya asara?
To mutumin da ya sa ni na je na ɗauki transformer Sabon Yalwa, ya sa ni in ɗauki injiniya ya je duba transformer, injiniya ba mu estimate ɗin miliyan 1,032,000, amma a ƙarke ni ya bani da rigima, ni na biya kuɗin gyaran transformer nan da mutane bai biya ba.
Kuma shi ya ce shi ya
Shi ya tabbatar min, kuma gurin shi na je, takardan suna nan da komai da komai da abin da ya faru.
Yanzu ne mai takamaiman saƙonka?
Wannan saƙona shine ga mutanen ƙaramar hukumar Igabi da mu Binniyar Road, to dan Allah da Annabi ina kira ga dukkanin wani ɗan siyasa da kuma 'yan dangwale, don Allah da Annabi su tsaya kamar yadda muka yi zaɓe cika gurbin nan da aka yi a Sabon Yalwa, saboda irin kuɗin da APC ta zo ta zuba mana ta ijiye mana transformer biyu, kowane mutum ɗaya da ake bashi naira 15,000 zuwa 20,000 domin sayan ƙuri'a, amma bai sa sun ci zaɓen su ba. Saboda haka dan Allah ina roƙon mutanen ƙaramar hukumar Igabi su tsaya dan Allah da Annabi su yi abin da ya dace. Kuma saƙona na gaba shine muna roƙo dan Allah dan Annabi APC ta tsaida mana da Usaini Jalo ko ta bashi automatic ticket, saboda mu ji daɗin rangada shi da ƙasa.
Kana nufin za a kare shi da zaɓe mai zuwa?
Ha'uzu billahi, ai in Allah ya so ya yarda tun ƙarfe 10:30 na safe.
Amma akwai sauran lokaci, kila ya dage ya abubuwan da kila ku yadda da shi ku zaɓe shi.
To ai ba ma zai iya ba, ai APC ma ba su bar shi ba. Kana tunanin cewa APC ma suna son shi ne? Ai shi sa muke son su bashi automatic ticket saboda mu ji daɗin rangwada shi da ƙasa, saboda in suka bashi mu mun san cewa kawai haƙa mu ta riga ta cimma ruwa.
Tuka jam'iyyar PDP karamar hukumar Igabi wasan Sabon Yalwa kenan. Yake na da takaicin koma Honorable Usain Mamar Jalo jam'iyyar APC da a cewa shi dai sun yi wa Honorable Usain Mamar Jalon biki har ma aka yi zaɓe na cika maki. Suka ƙara mara mishi baya da tsayi na mai daka, amma dai tun da tsari ne na yaudara fa za su haɗa 2027.
Can kuwa a karamar hukumar Soban jihar Kaduna, game da takin zamanin da gwamna Malam Uba Sani ya samar domin a raba manoma kyauta ne ya sanya aka ji wasu daga cikin manoman da suka fito daga yankin karamar hukumar Soban da suka amfana da wannan tallafin taki na kyauta suka balle suna yaba gwamna Malam Uba Sanin bisa tallafawa harkokin noma da yake yi a jihar Kaduna.
Sunana Hauwa Adamu, na fito a yankin ba Soba Local Government Dan Wata Ward. Alhamdulillah, na samu taki buhu 2. Ba wannan shine farko ba ma, bara ma Uba Sani ya bani taki. Ga bana ma na ƙara samu. To alhamdulillah, muna mai fatan alkhairi, abin da yake mana na alkhairi Ubangiji Allah ya maimaita mana shi, kuma Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Allah ya sa yanda yake kula da talakawa, Allah ya sa mu ma ranar ƙuri'a mu tuna da abin da yake mana na alkhairi mu saka mishi. Gundumar Soban mu muna rabon taki, alhamdulillah, ba faɗa ba wani abu, muna kan kowa za a kira sunan shi zai ga test ta wayan shi, zai je an shi takin shi, ba rigima ba komai, kuma kowa zai amfana in Allah ya yarda.
To wani fata kike yi wa mai girma gwamna?
Muna mai fatan alkhairi, ya Allah Ubangiji ya ƙara musu ɗaukaka, ya sa su rubanya irin wayannan abin da suke mana na alkhairi. Allah Ubangiji ya kare su da sharrin masu sharri, Allah ya tsare su. Ubangiji Allah ya sa 2027 ya zauna a gida kawai mu kawo mai ƙuri'a mu insha Allah.
Sunana Musa Wai Musa Dan Wata. Mun zo wannan wuri ne don mu shaida mu tabbatar da yadda al'ummar mu suke karɓan taki, ma'ana suna cikin waɗanda Allah ya tsaga da rabonsu amfana da taki wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ba da umarni a raba a karamar hukumar Soba. So wannan ba ƙaramin tallafi ba ne, ba kuma ƙaramin tagomashi ba ne ga al'umma, musamman mu mutanen karkara wanda muka la'akari da lokacin yanzu lokaci ne na noman damuna. Kuma wannan dalilin yasa shi mai girma gwamna ya ba da wannan taimako don a tabbatar mutanenmu na karkara sun samu sauƙi na raɗaɗin tsadan taki da kayan noma da ake fama da su a yanzu.
Sunana Adau Muhammad, wanda aka fi sani da Kanu Soba. Ana gudanar da rabon taki a ƙaramar hukumar Soba wanda mai girma gwamna ya tura domin a ba manoma taki kyauta. Tunda aka fara demokradiyya na jam'iyyar APC daga 2015 zuwa yanzu, babu wani ɗan siyasa ko kuma manomi da ya amfana da roman demokradiyya sai da gwamna Uba Sani ya zo. Alhamdulillahi, muna godiya ga gwamna Uba Sani ga irin roman demokradiyya da yake miƙa ma al'umma, domin shi na talakawa ne, shi na al'umma ne. Alhamdulillahi, Kamar yadda ya turo wannan taki ƙananan hukumomi, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Soba Muhammad Shehu Molash shi ma ya zo ya yi nashi tsari ganin cewa wannan taki da ake rabawa ya isa hannun asalin manoma domin su ma su je su amfana. Tun da ake wannan rabon taki, babu inda aka ba da tsari mai kyau kamar Soba Local Gamma, domin duk wani wanda yake da sunan shi ya fito domin ya zo ya karɓi wannan taki. Tsakani da Allah, taki ana karɓan shi, manoma kuma suna godiya, talakawa suna godiya. Don haka babu abin da zamu ce ma shugaban karamar hukumar Soba sai dai godiya. Ubangiji Allah ya kara mishi ɗaukaka.
Sunana Abubakar Adamu San Iran Sarki. A yanzu haka ina daga cikin wanda aka bani, aka gama tantance ni, zan je ɗau taki na. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa ya faka, Allah ya sa wani rabon da yawa ya zo, ni ma ina daga ciki, kar a banni a baya kamar Allah sha. Allah ya saka da alheri.
Wasu daga cikin al'ummomin karamar hukumar Soban jihar Kaduna kenan lokacin da suke mika jawabansu na godiya ga gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna da ya samar da takin zamani kyauta domin araba manoma domin tallafawa harkokin noma a jihar Kaduna. Da suka amfana da takin, aka ji suna cewa gaskiyar magana, gwamna Malam Uba Sanin ya ciri tutar da za a nuna wa duniya saboda irin yadda yake tallafawa ɓangaren noma a jihar Kaduna.
To sai dai can a gefe guda shi Babachir da Debila yana tabbatar da cewa dai da sakal magana na kai kawo da ake kan Peter Obin da cewan Babachir ɗin ba fa zai iya cewa ko ya mara baya ko bai mara baya ga Peter Obi zaɓe da ya gudana ba. Amma dai a shekarar 2027 fa dole dole zai ƙara takawa sannu wuri sanin wa zai bi a takara da za a buga tsakanin takarkarin wannan ƙasa. Amma dai a shekarar 2023 Babachir ɗin ya ce, na samu dalilai ƙwararren da na ga cewa akwai muradi na fifita Uba matsayin ɗan takarar shugabancin wannan ƙasa. Amma dai 2027 za mu taka sannu wurin feke alƙaliman tabbatar da garcewa wa za mu tusa kafa. Sai dai can a gefe guda maganan zarge-zarge da ke kai kawo da karkaina ne cewa shugaban majalisar dattijan Najeriya Godswill Akpabio ba shi da lafiya. Yango shugaban majalisar dattijan yana ƙaryata wannan raɗe-raɗi da cewa ya dai kamata a gargaɗi Najeriya, musamman dai waɗanda suke amincewa da duk abin da suka gani a sashen sadarwa na zamani. Da ƙarya ce tsagwaranta, ya kamata kuma al'umma su rinka fatali da irin waɗannan rahotanni domin dai babu ƙanshin gaskiya a cikinsu. Shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio na nan lami laƙau, babu abin da ke damuna illa kawai sashen sadarwar zamani na social media da suka kakaba min cuta kasittan.
Tusire can kuwa game da kalaman da aka ji tsohon sakataren gwamnatin tare Najeriya Babachir Lawal ya bare na tabbatar da duniya cewa sabon shugaban ƙasar Najeriya da zai zo a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe dole ne kasance wanda zai tallafa wa 'yan Najeriya, ya cire su daga kangin rayuwa, ya warɓo musu roman demokradiyya, ya barbaza musu na daga cikin tattalin arzikin ƙasa Najeriya da suke da shi. Inda aka ji yana mai kara da cewa saboda dai babu yadda za a yi 'yan Najeriya su sake bayar da amannar su ga dukkanin wani wanda suka tabbatar da cewa zai warɓe roman demokradiyyar tattalin arzikin ƙasa Najeriya ne, ba wai wanda zai samar musu da ababen jin daɗi na more rayuwa ba. Jawaba kan na tsohon sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Babachir Lawal ɗin na zuwa ne a daidai lokacin da ake wata tattauna da shi a wata kafar talabijin a birnin Abuja. Yana mai kara da cewa dole ne 'yan Najeriya su yi tsantseni da kuma taka tsantsan wajen ganin cewa sun lalubo wanda suke ganin cewa idan dai suka bashi amana zai tabbatar da cewa ya samar musu da ababen more rayuwa. Daga nan ne kuma sai aka je yana sako batun cewa jam'iyyar ADC ta haɗaka na iya lashe zaɓen shekarar 2027 saboda dai tsare-tsaren da za a fito da shi a jam'iyyar haɗakan ta ADC za su tabbatar da cewa sun duba sun gano wane ne cancanta a wannan ƙasa. Da aka jefa masa tambaya ne game da wanda yake tunanin cewa ya dace a tsaye da shi takara kuma a bashi ƙuri'u a tarayyar Najeriya, Babachir Lawal ɗin an ji ya lissafa wasu buƙatu da ya ce dole ne duk wanda za a tsayar takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar ADC da 'yan Najeriya za su bashi ƙuri'unsu, dole ne sai sun tabbatar da cewa zai iya cika musu waɗancan muradai. Daga bisani ne kuma aka ji ya juya da jefa tambayar cewa to shin wane ne shin 'yan Najeriya za su iya gane cewa zai iya ba su wannan dukkanin ci gaba da suke da buƙata a harkar siyasar a tarayyar Najeriya? Sai dai kuma lokaci ne kawai ka iya tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya wanda zai iya ba su wannan irin bukatu da suke da shi. A gefe guda kuma game da ci gaba da hankoran tsayawa takara a jam'iyyar ADC na ma dai an ji Babachir Lawal yana mai ci gaba da tabbatarwa da duniya cewa har yanzu ma dai bai sani ba ko zai iya sake mara baya ga tsohon dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi, duk da yake dai cewa ya mara masa baya a A zaɓen shekarar 2023. Yana mai kara cewa akwai dai wasu al'amura da suka caccanza a siyasar ta Najeriya, da ya ce gaskiyar magana dai bai sani ba a yanzu haka dai ko zai sake mara masa baya ko kuma ba zai mara masa baya ba a takarar da yake da buƙata zai sake takawa a shekarar 2027 da ke tafi. Sai can kuwa shi ma dai an ji tsohon mai baiwa tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo shawara a kan harkokin siyasa, Chief Akin Osuntokun, ya bulle na tabbatarwa da duniya cewa matuƙar dai aka ci gaba da samun rabuwar kawuna a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, ba su dunkule sun zama wuri guda ba, to yana yi masa albishirin cewa shugaba Tinubu dai shine zai sake lashe zaɓe. Tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2011 da kuma darakta janar na yaƙin neman zaɓen Obi Datti a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata, yana mai ci gaba da faɗin ra'ayinsa ne akan yadda ake ci gaba da samun rabuwar kawuna al'amuran siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027, da ya ce idan dai dukkanin waɗanda suke cikin wacan tafiya ta haɗaka ba su tattara sun dunkule guri guda sun zama abu guda ɗaya ba, to da wuya dai su iya sake kayar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ke tafi. Yana mai karar cewa babban dalilin nasa na tabbatar da wannan bayani shine na irin yadda ake samun turka-turka a cikin siyasar, da kuma ya ce son zuciya ce take kawo ake samun waɗannan abubuwa da suke faruwa. Saboda haka ne ma da aka ji ya buga wani misali da ita jam'iyyar Labour Party, da ya ce babban dalilin da ya kawo mata rikita-rikitar siyasar a cikin gidan nata shine na irin yadda aka samu bangaranci tsakanin tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Labour Party da kuma shugaban jam'iyyar Labour Party Julius Abure, da ya ce matsalolin da suka samu a tsakanin nasu ne ya haifar da dukkanin wata rikita-rikita, wanda ya sanya gashi nan yanzu babu wani tabbaci cewa jam'iyyar Labour Party za ta iya lashe zaɓe a zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Duk can kuwa shi shugaban riko na jam'iyyar haɗaka ta ADC, Sanata David Mark ne aka ji yana tabbatar da matasan tare Najeriya, da shi da shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar Balarabe Rufain, da aka ji suna tabbatar da duniya cewa idan dai matasa suka ɗunguma suka fada cikin tafiyar jam'iyyar haɗakan ta ADC, jam'iyyar haɗakan ta ADC za ta tabbatar da cewa ta samar musu da makoma mai kyau da kuma tafiya tare da su a cikin tsare-tsaren ta na shugabanci idan dai Allah subhanahu wata'ala ya kai ta gagaci. Suna masu faɗin cewa idan dai matasan suka shiga cikin gidan jam'iyyar ADC, aka yi wannan tafiya da su, aka karɓi gwamnati a tarayyar Najeriya, to jam'iyyar za ta tabbatar da cewa ta ba su dukkanin wata dama. Wannan kuma jawabi na shugaban riko na jam'iyyar ADC Sanata David Mark din da kuma shugaban matasa na jam'iyyar ta ADC Balarabe Rufa'i na zuwa ne a lokacin da aka gudanar da wani taron matasa na duniya da ya gudana a birnin Abuja a wannan rana ta Talata, inda nan ne aka ji tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso yamma Salihu Lukman din da ya wakilce shi a wurin wannan taro aka je na bayar da wannan tabbaci cewa jam'iyyar ADC ta yi dukkanin wani tsare-tsare na warɓar roman demokradiyya, wanda kuma ya ce mafi yawa dai an ta'allakar da shi ne akan matasa, domin dai su ne masu tasowa, wanda kuma ya ce da su ne za a kafa wata sabuwar tafiyar ta Najeriya da za ta kai ga gaci.
Sai dai koma menene tsakanin mu da masu arawa alƙawarin na su tura saƙonni na ra'ayi da ra'ayin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa, Salaman ce ka ce, gwamnonin Najeriya ku yi koyi da gwamnan Kano wajen koran marasa gaskiya a gwamnatinsa. Sako daga Siraji Hayi Gada Nasaru. Sako mana gaba kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗawa gwamna Malam Uba Sani, mu 'yan karkara dai ya manta da mu ne. Sako daga Muhammad Fagacin Maigana. Talakan Najeriya a halin da ake ciki dai yanzu abin da ya rage musu kawai shine ya yi shirin shiga kushewa kawai. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Mai wannan sako kuwa ya ce, Allah sarki, mu al'ummar unguwar malamai, Roman demokuraɗiyya dai sai dai mu gani a makuta. Sako daga Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba. Sako mana gaba kuwa cewa yayi, shugaban karamar hukumar Soba, ka kawo mana ɗauki wajen sake gyara gadan nan ta tudun Saibu, wani gefen ta yana nema ya bangali. Sakon Alhaji Idi Kwanti mai sai masara a wai. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnu.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talatan nan kwanakin su dawo 664 kacakal. A yi ban kwana da kujerar idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kama madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sannan ke faɗa da kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai da kaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro ana hauma habɗayin ‘'yan hauma na daban Tsiya hauro biya a shirin shiftin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulan tuna baya na RPC. Ga su mai tumba hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, ga dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo siran tamun a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasikar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na An Ce Ka Ce, sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.